To yara yara da ke gaban TV, ga abin nema ya samu, wato shiri na musamman da za mu rinƙa kawo muku a cikin wannan tasha taku mai albarka, wato shiri mai taken Dausayin Yara. Shiri ne da zai rinka zuwa muku daga wannan gidan TV naku mai albarka na Alwilaya TV. Kuma shiri ne da zai rinka tattaunawa dangane da abin da ya shafi yara, wanda zai rinka kawo muku abin da ya shafi kissosi da kuma abin da ya shafi wasanni na yara da kuma abubuwa da dama a cikin wannan shiri wanda dukkaninsa ya shafi yara ne. Sai ku kasance ku biyo mu a cikin wannan tasha taku da kuma wannan shiri naku mai albarka. Salamu alaikum yara yara.
Na fahimci suna tare da mu, dukansu yaran kirki ne.
Lallai kam ya tabbata auta cewa yaran kirki ne, domin kuwa gasu sun zauna dukkansu sun yi ado kuma sun yi kwalliya sannan a nutse. Wannan yake nuna cewa lallai yaran kirki ne. To idan dai ko haka ne, kaga ya kamata mu ɗunguma baki ɗaya mu tafi zuwa ga shirin kai tsaye.
Lallai haka ne, sun sa kayan sallarsu sun yi kyau sosai. Na amince, mu shiga cikin shirin.
Shikenan, yanzu za mu tafi cikin shirin namu kai tsaye. Saboda haka zan irga ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
To shikenan, zan ƙara irga huɗu, biyar zuwa shida. Idan na irga sai a yi mun wani tafi, babban tafi. Huɗu, biyar, shida.
Huɗu, biyar, shida.
Zan sake irga shida, bakwai, takwas. Shi ma idan na irga sai a mun wani babban tafi. Shida, bakwai, takwas.
Shida, bakwai, takwas. Yaya Shafi'u, me ke faruwa ne? Menene labari?
To auta, alhamdulillah, labari sai alkhairi.
Me yasa jiya da dare na kira ka baka ɗaga waya ba?
A lallai kuwa auta, jiya ka kira ni amma saboda na dawo a gajiye ne shi yasa ban ɗaga wayanka ba. Na dawo ma ko iya ɗaga kaina ba na iya yi, shi yasa ban ɗaga wayanka ba auta.
Ayya, Allah ya hutar da gajiya yaya.
To amin auta, kun ji dai auta yana min ala huta gajiya.
Wata tambaya ce, matsala ce ta shige mini duhu, na kasa warware ta, shine na ce bari in samu Yaya Shafi'u ko zai taimaka mini ya warware mini ita.
To kuna ji auta ya ce wai wata matsala. Matsalan nan kuma ya ce mai girman gaske. To auta, wani irin matsala ne da har jiya ya zamto ka yi min waya ya zama baka same ni ba?
Lallai Yaya Shafi'u babbar matsala ce, domin ta hana ni bacci kamar yadda jiya baka yi bacci ba.
To kuna ji dai ko? Wai ya ce wata matsala ce wanda har ta hana shi bacci. Lallai wannan yake nuna cewa wannan matsala mecece mai girma ce, babba ce. Wani irin matsala ce auta?
Yaya Shafi'u, ka gani na san sunan
Lallai kuwa auta, wannan matsalan gaskiya mai girman gaske ne, saboda kamar yadda ka yi bayani cewa ya san mahaifinsa, ya san mahaifiya, ya kuma san kakanninsa, amma kuma bai san kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ma'ana bai san kakan wane ne mahaifin manzon Allah ba, bai san wane ne mahaifiyar manzon Allah ba, sannan ma bai ma san su wane ne kakannin manzon Allah ba. Kun ga ko lalle ashe wannan al'amari ne mai girman gaske, ko ba haka ba? To saboda haka lallai auta, wannan tambaya taka mai matuƙar muhimmanci ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kun ga shine fiyayyen halitta, ko ba haka ba? To kun ga ko fiyayyen halitta, ai ya kamata a ce mun yi masa kyakkyawan sani, ko mun san mahaifansa, mun san dukkanin kakanninsa. Lallai wannan tambaya taka auta mai matuƙar muhimmanci ce.
To yaya Shafi'u, menene amsar tambaya ta?
O auta, amma fa ka san ba kowane tambaya zai zama ni zan amsa ba.
Kai dai yaya ka ce kana so ne abokananmu su amsa wannan tambaya.
A to idan abokananmu su amsa, shin kana ganin da laifi ne?
A'a yaya, babu matsala, na san suna da ƙoƙari da hazaƙa.
To kai ma gashi nan ka faɗa cewa suna da ƙoƙari, kamar yadda mun gansu ga su nan sun sa sababbin kaya kuma sun yi shiru. Wannan yake nuna cewa suna da nizami, sannan kuma suna da ƙoƙari. Sannan kai ma gashi nan ka ce lallai suna da ƙoƙari. Wannan yake nuna cewa za su iya ba da amsan da ake nema, ko ba haka ba? Saboda haka in dai har ka yarda, to sai mu je mu tambaye su.
Lalle yaya Shafi'u, na yarda, amma ni ma fa ina da ƙoƙari kuma na sa kayan sallah na.
Ta auta shi ma ya ce ya sa kayan sallah. Kun ga kayan sallan shi? A lallai haka ne. Auta na da ƙoƙari shi ma, sannan shi ma ya sa kayan sallan shi. Sannan wannan alaman ma ƙoƙarin nashi da yake nuna shi ne ma har irin wannan tambayan da yi, kun ga cewa ya nuna cewa ya mahimmantar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi ya sa ma yake son ya san su wane ne iyayensa. Saboda haka shi ma auta yana da ƙoƙari. To kun ji cewa auta ya ba mu dama domin mu dawo zuwa ga yara-yara su amsa mana tambayoyinmu. Kuma kun ji cewa auta ya yabe ku cewa kuna da ƙoƙari, kuma da fatan za ku iya ba mu wannan amsoshin da muke so mu ji daga bakinku, wato na iyayen manzan Allah da kuma kakannin manzan Allah. To yanzu me zan yi? Bari dai in waiwaya. To kila zan hango wata. Yawwa, ga wata. Menene sunanki? Kun ji abin da ta ce? Sunanta wane? Ma'asuma Muhammad Awwal. Ta ce sunanta Ma'asuma Muhammad Awwal. Saboda haka Ma'asuma Muhammad Awwal, bari mu bata. Kun gani, wannan ma yake nuna cewa saboda ƙoƙarinta za mu bata domin ta yi magana da shi. Sunanki wane?
Ma'asuma Muhammad.
Ta Ma'asuma Muhammad Awwal. Ma'asuma Muhammad Awwal, wane ne sunan mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Kun ji abin da ta ce? Eh, kun ji ta ce wai sunan mahaifin manzan Allah shine wane? Shine Sayyidina Abdullah. Saboda haka a yi mata salawat. Ma'asuma, muna godiya. Ma'asuma Muhammad Awal kenan. Kun ji amsar da ta bamu ko? Amsa mai matuƙar gayan muhimmanci. To saboda haka yanzu zan daɗa waiwayawa ba tare da na abun nan ba, zan ga cewa wane ne zan ɗauko, wane ne zan ɗauko. Ga wani. Wane ne sunanka? Sunan shi wane?
Muhammad Amin.
To kun ji ya ce sunan shi Muhammad wane? Amin. Kun ji suna mai daɗi, wato Muhammad Amin, wanda wannan ya dace da nasaban da muke yi ko shirin da muke yi, wanda dama shiri ne da muke yi akan nasaba ta wane? Ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma kun ji shi ma sunan shi Muhammad Amin. Muhammad Amin, wane ne sunan mahaifiyar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam?
Sayyida Amina.
Kun ji abin da ya ce? Ya ce sunan mahaifiyar manzan Allah wace ce? Sayyida Amina. Sayyida Amina alaihassalam. Saboda haka a yi masa babban tafi. Wa Muhammad Amin kenan, kun ji shi ma irin ƙoƙarin da ya yi. To yanzu bari in daɗa waiwayawa in gani wane ne zan ɗauko. Yauwa, ga wata. Menene sunanki?
Sunana Zainab Ibrahim.
Kun ji abin da ta ce? Mene ta ce? Zainab Ibrahim. Sunanta Zainab Ibrahim. To Zainab Ibrahim, wane ne sunan kakan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ta ɓangaren mahaifinsa?
Abdulmuttalib.
Sayyidina wane? Abdulmuttalib. Jamil, kun ji ta yi ƙoƙari. Saboda haka a yi mata ita ma babban tafi irin yadda aka yi ma Muhammad. Yawwa, to kun ji dai irin yadda yara-yara suke ba mu amsa mai matuƙar mahimmanci da kuma gayan abin nan. Saboda haka yara na gida su ma za su iya kallon irin yara yadda suke ƙoƙari suke ba da amsa. Yanzu wannan yake nuna cewa yara sun san mahaifin manzan Allah, sun san mahaifiyar manzan Allah. Gashi ma sun faɗa mana kakan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka bari in ɗan daɗa waiwayawa, in waiwaya, in waiwaya, sai in ga wane ne zan ɗauko. Ga wani can ya ɗaga hannu. Wane ne sunanka?
Sunana Muhammad Jawad.
Wane? Jawad. Kai, wannan suna mai daɗi. Suna ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Baiti alaihimus salam, ko ba haka ba? Akwai Muhammad Jawad ko? Yawwa, saboda haka shi ma sunan shi Muhammad Jawad. To Muhammad Jawad, wane ne sunan kakan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ɓangaren wane? Ta ɓangaren mahaifiya.
Sunansa Sayyidina Wahab.
Haka ne? Kun ji abin da ya ce? Ba dama ana karanta mana ba tun lokacin ma muna abin nan, in a zo a zaunar da mu a Islamiyya sai a ce mana sunan mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita ce wace? Ita ce Aminatu bintu Wahab. To kun ga wannan shine Wahab kenan, wato kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ɓangaren wane? Ta ɓangaren mahaifiyansa. To yara yara, shi ma wannan a yi masa salawat da ƙarfi. To auta, za mu koma ga auta. Auta, ka ji irin amsan?
Eh, na ji, na gani, sun burge ni, suna da ƙoƙari. Da na zaci na fi su ƙoƙari, amma da na ga suna da ƙoƙarin gaske.
Kun ji shi ma auta ya sallama, ya san cewa ashe kuma masu menene? Masu ƙoƙari ne. Shi ma auta yake cewa da ya zaci cewa yara yara ba za su iya bashi amsa ba, sai ya ga gashi duka yara yara duk amsan da duk tambayan da a tambaye su sun ba da amsa. Wannan yake nuna cewa menene? Yara yara lallai suna da ƙoƙari. Saboda haka ni ma na sara muku, na ce wannan abu ya yi kyau. Lallai yara yaranmu sun yi ƙoƙari, auta.
Lallai Yaya Shafi'u ya yi kyau, suna da ƙoƙari, sun burge ni, ga tsafta, ga ƙoƙari, ga hankali.
To shikenan yara yara, shi ma auta ya ce wannan shiri naku ko wannan amsoshin da kuka bayar ya yi kyau, ya yi kyau sosai. Saboda haka yanzu dai yara yara, yara yaranmu da ke nan da kuma yara yara da suke kallon mu a gida, yanzu sun iya sanin cewa wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma su wane ne iyayen manzan Allah, sannan kuma su wane ne kakannin manzan Allah. Lallai wannan yake nuna cewa Yara-yara da suke tare da mu a wannan tasha mai albarka suna da ƙoƙari. Sannan kuma yara-yara na gida, ina kallon ku, gashi nan ga wani can ma yana ɗaga hannunsa, shi ma ya ce zai bada amsa. To amma insha Allah dama na san su ma duk, na san su ma sun iya. Eh, na san su ma sun iya. Kaga wani can shi ma yana ɗaga hannu ya ce zan bada amsa, zan bada amsa. Na ce a'a, to kai haƙuri, ka yi haƙuri, za mu zo kanka. To saboda haka lalle yara yaranmu sun yi ƙoƙari sosai. Wannan yake nuna sun san manzan Allah kuma sun san matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yaya Shafi'u, ka sani da a ce ina da kuɗi da na sai ma kowanne ɗaya daga cikinsu mota. Amma dai bana da kuɗi.
To kun ji abin da auta ya ce? Wai da yana da kuɗi da ya siya muku mene? Ma'ana da ya siya muku mota ɗaya bayan ɗaya, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, kowa da ya samu. Da kowa in zai koma gida sai dai mene? Sai dai ya hau motan shi kawai, sai ya kama hanyar gida, sai ya tafi gida. Kun ji abin da auta ya ce, amma sakamakon auta bai da kuɗi da yawa. Auta ɗan kuɗin shi ba yawa, bai wuce siya muku kila motoci guda uku ba. To gashi kuma kuna da yawa. Idan ya siya muku motoci guda uku, zai ba waye ya hana waye? Eh, waye yanzu za ta yadda kar a bata mota? Yawa, to kun gani? Ah, kun ga wannan yake nuna cewa lalle yaran nan ashe yara ne masu tarbiyya. Kun gani, kowanne ya fifita dan uwansa a karan kansa. Sun ce mu duk ba ma so a ba ƴan uwanmu, a ba ƴan uwanmu wannan mota. To saboda haka wannan yake nuna cewa dai yaran sun san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma amsoshin da kuka bayar ya yi kyau sosai. Shi ma ɗan auta ya sara muku akan wannan amsoshi naku.
Yaya Shafi'u, to bari in yi musu salati. Allah ya ba su lada da iyayensu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
To mu ma mu mushi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Yaya Shafi'u, wani suna ne na manzon Allah in an faɗe shi ake yi musu salati?
Na. Kun ji abin da auta yake cewa? Wai yake cewa wani suna ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan aka faɗa ake ce mene? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To wannan suna shine idan aka ce Muhammad ko Ahmad. Allahumma
salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
To a ɗaga murya baki ɗaya dukkanin yara mu yi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saboda haka yanzu mun fahimci cewa duk lokacin da aka ambaci sunana Muhammad ko Ahmad akan ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. To yaranmu wanda suke tare da mu da kuma yara ma ga sunan su ma suna ta kallon mu, su ma ga sunan suna zazzaune suna jin daɗin wannan shiri da kuke kawo musu. Su ce ga wancan ma kamar na santa, ga wani yana ce ah, wancan kamar Maryam ne ba, ashe ya santa. To saboda haka su ma yara na gida sun san cewa wannan shiri ya yi kyau, kuma yanzu sun iya fahimtan cewa idan aka ce Muhammad ko Ahmad ana cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa aji. To yara yara wanda suke tare da mu a nan da kuma yara yara da suke gida, za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci ko wanda in mu dawo shirin ba ya ƙare ba ne, za mu ci gaba da kawo musu. Amma zan koma ga wajen auta, idan ya ce muku ku yi salati ga manzan Allah sai ku yi da ƙarfi.
Yaya Shafi'u, masu kallon mu su ci gaba da kasancewa tare da Dausayin Yara. Za mu je hutu. Idan na lissafa huɗu sai ku yi ma manzon Allah salati. Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Allahumma
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, wanda wannan bahasi ne da aka taho da shi, sabon shiri wanda zai zo tare da yara na nan da kuma yara na gida da kuma na ko'ina, wanda za mu rinka kawo muku labarai da dai tattaunawa wanda ya kamata yara su zamanto sun ji kuma sun yi amfani da shi. Wanda a koda yaushe tare da 'yar bebinmu, kun ganta tana ƙoƙarin yi mana dariya ko ta yi muku sallama. Sunanta, kusan sunan wa? Don sallama don su ji yau tare muke.
Salamu alaikum, na ji daɗi sosai da kasancewa tare da ku a wannan shiri ɗin.
To, ba ku amsa mata sallama ba.
Yawwa, yaran kirki.
Ya suke yaran kirkin? Ku tafa mishi, ya faɗi abu mai. To, baya da haka ya faɗa mana ya yaran kirki suke. To, akwai wani mutumi da yake ya fi kowa a duniya, waye shi wanda aka halicce shi domin mu?
Annabi Muhammad.
A'a, a'a, hannu za a ɗaga mutum ɗaya. Waye bai ɗaga hannun shi ba? Faɗi mu ji. Annabi Muhammad. In baya an faɗi sunan manzon Allah, me ake yi, yara? Masha Allah, masha Allah, yaran kirki, kun yi ƙoƙari. Ga kuma labarinmu dai a yau, ko in ce kissan da za mu yi magana a kan shi a yau, shine akan wa muka yi magana, wa aka ce za? A'a, mutum ɗaya ɗaga hannunsa. To, Fatima, ya sunanki? Faɗi da ƙarfi, ba a jinki. Eh, ko sai an baki abu? Aha, ya sunanki?
Fatima Ahmad.
Faɗi da ƙarfi, faɗi da ƙarfi, ɗan auta baya jinki.
Sunana Fatima Ahmad.
To, yau za a ba da tarihin waye?
Annabi Muhammad.
To, kin kyauta. Shi dai manzon Allah sunan shi Muhammad, kuma sunan mahaifinsa waye? Abdullah. Sunan kakansa kuma? A'a, mutum ɗaya zai ɗaga hannu. In mutum ya ɗaga hannu shine zai amsa mu. To, miƙo. To, a yau dai kamar yadda muka faɗa muku, za mu ba ku labari, ko in ce za a karanta muku kissa na Annabi Muhammad da kuma yanayin yadda yake. Shi dai manzon Allah.
Yawwa, Anti Maryam, yawwa, yawwa, Anti Maryam.
Yawwa, to ka kyauta ɗan auta, ashe kana biye da mu.
Sosai.
Kin ga shi ma zai ji mu, zai ji me muke faɗi ko? Yara, kamar yadda muka yi cewa za mu ba da kissa na manzon Allah tare da ɗan auta da yake sauraron mu. Shi ma yana sauraro kuwa?
Eh, ina saurare, kin ga na natsu, anti.
To, saura ku kun natsu da kyau ku ji? Natsu ko? To, manzon Allah sunan shi Muhammad Allahu alaihi wa alihi wa sallam. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai kuma sunan mahaifinsa Sayyidi Abdullah. Sai kuma sunan mahaifiyar shi Sayyida Amina. Sai kuma sunan kakan shi Zul Mutallib, wanda kuma aka haife shi a Makka. Shi manzon Allah ya girma a Makka, ya tashi tare da aka haife shi kuma a ina? A Makka. A Makka dai aka ce ko?
Sai kuma baya da haka da ya tashi iyayensa suka rasu, sai ya zamanto yana ɗan shekara 8 ya koma gurin kakansa Abdul Talib. Baya da kakansa ya rasu, sai ya tafi gurin baffan aka ya koma gurin baffansa Abu Talib, wanda shi baffan nasa ne ya rene sa har da ya koma gurinsa. Yadda baffan nasa yake bayani, yaro ne da ya zamanto cewa a wannan shekarun nasi ya wuce yanayin yadda ake tunani. Ma'ana cewa tarbiyyansa da kuma yanayin mu'amalansa da yadda in yaro baya zama yana yin kaza ya ɗauko wancan, kun gani Ali ya canja gurinsa, ya zamanto manzon Allah yana yin abubuwa cikin tsari, cikin tsari, kuma baya rashin ji ko? Kamar Aziz, ku gyara zamanku ko? Yawwa, to ku zauna kuna saurare, kun ji, ku ji abin da za a ci. Baya da nan shi manzon Allah da ya ci gaba da rayuwansa a nan gida ɗin, ya zamanto yaro ne mai natsuwa da kula da abin da ya kamata. Ya zamanto cewa bai yi irin ƙiriniya za a ce da yara suke yi ko? Kun ga an bashi, an aiko, ya zamanto ya zama annabi ne a shekara, yana shekara 40. Da ya shekara 40, manzon Allah sai aka yi masa wahayi da, a'a, aka yi masa wahayi, aka aiko masa da Alkur'ani mai tsarki ko? Kuna saurare na da kyau? Kuna saurare kuwa? Ba bacci kuke ba? Fatima, bacci kike kaman ko? Gyara zamanki da kyau ki saurara ko? Offar yarinya. Haka ake so ko? Shi dai manzon Allah a ɗabi'unsa da kuma mu'amalansa, kun ji dai yanda yake ko? Kun ji ko? Da ya kai annabta sai aka aiko mishi da wani littafi. A'a, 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 a'a. Hannu kawai za ku ɗaga mun sai ku amsa mu. Ai ma waye suka amsa ɗazu? Mata ko? To yanzu za a je gurin maza. Ka faɗi sunanka sai a baka. An sa to sai ka amsa. Faɗi sunanka.
Ali Muhammad. Ali Muhammad.
To, wani littafi aka aiko ma da manzon Allah?
Qur'ani. Qur'ani.
Masha Allah. Ku yi masa salawat. To, baya da aka sauko ma manzon Allah da Alkur'ani, Alkur'ani an sauko da shi ne domin mene? Ya zamanto shi ne tsari da za a bi wurin kyautata rayuwa ko? ‘Yar auta kuwa kamar dai ba ta sauraren mu, mun ji ta shiru.
Ina saurare Anti Maryam da kyau.
To, kin kyauta, ke ma za a zo a yi miki tambaya ne ko a tambaye yara kawai da suke kusa da mu?
Suna da ƙoƙari sosai.
To, kun ji?
Ina da ƙoƙari. Na gode ƙwarai, na gode, kun kyauta.
Kuma ya kamata in an yi abu ku rinka cewa to, yana da kyau. Da manzon Allah aka sauko masa da littafi Alkur'ani mai tsarki, sai ya zamanto cewa a inda ya tashi ya zamanto cewa tsarin yadda suke tafiyatar da rayuwansu da yadda suke mu'amala da mutane bai dace ba. Don haka da aka aiko manzon Allah sai ya zamanto cewa ya nuna musu abubuwan da ya kamata a kiyaye domin a samu tsira a duniya da lahira ko? To, ɗaya daga cikin abubuwan da ya fara nuna musu shine mene? Su gane cewa akwai waye? Allah guda ɗaya ko? Su gane cewa akwai mene? Ma'ana kenan su daina bautan wani abu ko? A'a, tsaya, na ce ka daina shigowa ba yanzu na ce maka manzon Allah ya yake yi komai nasa cikin mene? Tsari. To kai ma fa ya aka kake tafiya a haka? Don haka in aka na so ka amsa magana sai a yaya. Afar haka ake so, masha Allah, masha Allah. In kuna so ku yi magana na tambaye ku sai a ɗaga hannu, a daina yin Kawai mutum ya faɗi. Kun ji? To shikenan. Kamar yadda na faɗa muku cewa manzon Allah da kuma yara na gida fa suna sauraron mu da kyau. Su ma fa sun zauna, kun ga su yara na gida ba a gansu suna surutu, ko suna surutu, ko da yake ba kwa ganin, amma fa auta fa. Auta kun gani ta yi shiru tana saurare ko? To kuma ku rinka shiru, an ɗaga ce a ɗaga hannu sai ku ɗaga ko? To, ɗaya daga cikin abubuwan da aka ce manzon Allah ya yi ƙoƙari mutane su fahimta shi ne mene yanzu nan na faɗa. Waye? Ku ɗaga hannuwayenku mu gani waye mai ƙoƙari. Ɗazun a hannun, to yanzu ɓangaren mata ko? Baya ba wannan na ga tana ta kallo na ko? Ka? Za ki iya amsa mun ko? To. To, kun ga kenan abu farko da manzon Allah ya fara nuna ma mutane cewa Allah guda ɗaya ne, ba shi da aboki kuma ba shi da wani abu a tare da shi ko? Shi kaɗai kaɗai ne, shi kaɗai Allah ko? A tsaya daga nan ko? Ko a ƙara bayani? A'a, a'a, darasin yau kawai a san cewa Allah shi ɗaya ne ko? To shi kenan, an yi darasi na an gama da na yau ne ko a ci gaba? A ci gaba, ba ku gaji ba? Kun gaji? Da gaske? To ku yi salawat da ƙarfi mu jin ba ku gaji ba. Auta?
Anti Maryam, ina nan. Na ji daɗi sosai, wannan ƙissar ta yi daɗi.
Mun yi tarihi akan manzon Allah ko?
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To, yara, mun ji daɗi, yara na gida, da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu na yau da kuma abin da muka zo muku da shi akan tarihin manzon Allah. Zai amfane ku ya amfane mu gaba ɗaya. Ku kasance tare da mu a cikin wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa tare da ni wanda na gabatar da shirin, Maryam Mustapha. Yara, ku yi bankwana da yara na gida.
To masu kallon mu, yanzu bayan kissa da aka ji dai an karanta ma yara kuma sun fahimta, sun ji matsayi irin na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗazu na gaya dama nake cewa idan a faɗi sunan manzo yawwa wa ali Muhammad wa ajin ahsantum, ahsantum. Dama na ce idan aka faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ce Ahmad ko wane? Ko Muhammad, yawwa. Na ce idan aka faɗi Ahmad ko Muhammad ana ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To shikenan, yanzu za mu je kashi na ƙarshe bayan jin musabaka, bayan jin kissa da malama ta karanta muku, kissa mai ratsa jiki wanda kissa ce ta annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu za mu je abin da ya shafi ma'ana gasa. Kun san abin da ake cewa gasa? Yawwa, wato musabaka. In a ce musabaka ma'ana rige-rige, ma'ana a gwada a ga wane ne zai ci, wane ne ba zai ci ba. To kafin mu shiga ga shirin kai tsaye, mun san dai cewa kamar abin da malama ta gaya mana, ta karanta mana a kisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta karanto mana irin kyawawan hali na manzon Allah da gaskiya, riƙon amana, wanda har mun ji cewa lokacin ma a jahiliya ma a kafirai lokacin suna ce mushi wane? As-sadiqul amin, ma'ana mutum ne mai gaskiya.
Wanda an amince da shi, har ajiya ma kakan zo ka bayar ya aje maka, ya shekara 1, ya shekara 2, ya shekara 3, wannan ajiyar naka ba tare da ya ɓata ba. Duk lokacin da ka dawo ka ce na zo karɓan ajiya na, zai ɗauko wannan ajiya naka ya baka. Wannan kaɗan daga cikin halaye nawa ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko? To kuma in mu duba za mu ga cewa manzan Allah ya koyar da mu, yake cewa akwai wasu halaye masu yawan gaske wanda bai kamata a ce yara yara suna aikatawa ba, kai har da ma manya ko? Daga ciki akwai mene? Kun gani? To kun ji auta mene auta ya ce? Ya ce akwai ƙarya. Ma'ana yana daga cikin siffofi da manzon Allah yake cewa bai kamata a ce musulmi ya siffantu da wannan siffan ba. Daga ciki akwai ƙarya. Kun ji abin da auta ya ce. Daga cikin kuwa ne kuma zai gaya mu sai mene? Wato in ka bashi amana ya zamto bai riƙe amanan ba kenan. Kun ga dama in mun kawo ko mu ce manzon Allah shi ya kasance mai riƙe amana ne, kuma ya koyar da mu yake cewa duk mutumin da aka bashi amana ya ci, to wannan ba siffa ne mai kyau ba, ko ba haka ba? To wannan a tafa masa. To bari mu dawo ɓangaren su ma mu ji cewa shin sun san wasu siffofi wanda manzon Allah ya hane mu da su, yake cewa kada mu siffantu da wannan siffofin. Saboda mene? Saboda siffofi ne munana, kuma Allah ta'ala ya hana, yake cewa duk mai irin wannan siffa zai kona shi, zai sa shi a wuta. An san wuta ai ko? An san irin wuta na nan wanda mutum zai sa hannu ya yi haka, ya yi haka, ya ƙone. To wancan wutan kun san wani abu? Wancan wutan ta fi wannan wutan zafi. To bari mu ji cewa wani irin siffa ne manzon Allah ya koyar da mu cewa bai kamata mu siffantu da ita ba? Yawwa, kun ji abin da ta ce? Ma'ana mutum idan aka kira sallah a ce Allahu Akbar, yana ji, yana ji, kawai yana zaune. Lokacin sallah ya zo, in ana yin sallah ƙarfe 1 ne ko 2, yana zaune za a kira sallan nan, yana ji, yana ji za a kira sallan nan, amma ya ƙi tashi ya yi. Lokaci ƙarfe 3 ta yi, ƙarfe 4 ta yi, ƙarfe 5 ta yi, har 7 ta yi, kawai sai rana ta faɗi. Rana ta faɗi. Dama kuma an ce mana kada mu rinka barin sallah ko rana na faɗi ba mai sallah ba, amma sai ya bari kawai rana ta faɗi, bai je ya yi sallan nan ba. To kun ga wannan yana daga cikin halaye da manzon Allah yake ce mana kada mu siffantu da su. To a mata salawat. Ya isa, ya isa. To yanzu na san dukkan ku yara, duk kowa ya san waɗannan siffofi. Siffofi ne masu yawan gaske wanda manzon Allah ya koyar da mu, ya ce kada mutum ya siffantu da su. In ya siffantu da su, siffofi ne da Allah bai so, kuma yana sa mai irin wannan siffa a cikin wuta. To mun ji kaɗan daga cikin waɗancan, sun ba mu misali ɗaya, wannan ma sun ba mu misali ɗaya. To yanzu za mu je abu kai tsaye, shine wannan musabaka da za mu yi. A cikin in aka kalla za mu ga abubuwan da aka rubuta, ake cewa ƙarya ba kyau. Gashi nan ma an sa ƙarya ba kyau. Nan in aka kalla dukkanin abubuwan nan da aka rubuta, waɗannan duk wanda a yi rubutu a kansu, ma'ana abubuwa ne da suke nuna mana cewa waɗannan abubuwa ne ba masu kyau ba. Saboda haka bai kamata a ce yara ko manya su rinka aikatawa ba, saboda Allah ta'ala bai san irin waɗannan aiki. To saboda haka yanzu za mu je gasa musabaka. Za mu ɗauko daga cikin yara maza mutum ɗaya, sannan mu ɗauko daga cikin nan ma mutum ɗaya. Za mu zo mu ba su abin jefawa. Kun san abin da muke so? Muna so mutum ya seta, ya seta, ya seta, ya seta, sai ya fasa wannan abin da Allah ta'ala bai san shi. An san abin da nake so a yi? An ji ko? To yanzu bari mu zaɓa, za mu zaɓi ɗaya daga cikin maza, ɗaya daga cikin mata. Wane ne ko za mu zaɓa? To ga Muhammad. Yawwa, to sai wa? To ga wata. To fito. Yawwa. Ana kallo dai ko? Yawwa. To yanzu za mu fara da namiji. Wato wannan Muhammad kenan. Kaga yadda muke so shine ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ko wannan, ko wannan, ko wannan, ko wannan, ko wannan, ka seta shi, ka seta shi da kyau, ka same shi. Fa ka fasa shi. Kaga alaman mun kawar da ɗaya daga cikin abubuwan. Kar ka samu wannan. Wannan su alaman abubuwa masu kyau ne. Ba ga ba ya rubutu a jiki ba. To wannan ba a so ka fasa su, waɗannan abubuwan ne ake so ka samu ɗaya daga ciki ka fasa. Yawwa.
Ah! To saura ita, bari mu gani. Bai samu ba. To bari mu gani ita. Kila tana da seti, kun san akwai seti. Yawwa, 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 yawwa. Yawwa. Bismillah, bismillah. Ita ma bata samu ba. To shikenan. Yanzu mutum biyu, dukkanin ɓangaren kowa an yi ɗaya da ɗaya, ba wanda ya samu. To saboda haka yanzu za mu daɗa ɗauko ga wannan. Yawwa. Yawwa, ga Ma'asuma, ga Ma'asuma a gaba. Yawwa. To bari mu fara da Ma'asuma. Ku tsaya, ku tsaya ku ga Ma'asuma. Ma'asuma akwai seti. Ma'asuma bata samu ba. To bari in samu ko waje, kila ko ɗin ya cika nisa ne, oho, a zo daga nan. Kun gani daga nan? Daga nan. Yawwa, to jefa mu gani. Yawwa, ka seta, ka seta. Asa! Yawwa, to a ji a zama. To kun gani an samu ɗaya daga cikin abin nan ya fasa. To a shiru, a shiru. A zazzauna, a zazzauna, a zazzauna. Ku zazzauna, kowa zan zo kai. Kowa zan zo. Yawwa, yawwa, to zo, zo. Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, a hankali, a hankali. Sai waye ɗazu bai yi ba amma? Yawwa, to zo. Yawwa, to in ga masu. Yawwa, kin ga daga wajen ko? Daga nan. Yawwa. Yawwa, sai ta. Masu ma bata samu ba. Yawwa, to ka nutsu, ka nutsu daga nan. Ta, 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 zai buga. Zai ta, ta, ta. To har yanzu dai, har yanzu kun ga ba a samu ba, mutum ɗaya ne ya samu. Yanzu kun ga maza suna da makin nawa? Maza suna da makin ɗaya, ɓangaren mata kuma ba su da makin ko ɗaya. To a tsaya, a tsaya, a tsaya, a tsaya. A ba a ƙara, ba a ƙara, ba a ƙara. Taso Fatima. Yawwa, ga Ali. Yawwa, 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 Fatima ta tsaya daga nan. Yawwa Fatima, Fatima, yawwa, yawwa. Matso, matso nan gaba. Yawwa, yawwa, Fatima akwai seti. Wai, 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 wai. To ka nutsu, a nutse. Yawwa, a nutse. Ali, kaɗan, kaɗan ya rage. To yara, yara, kun ga yanzu idan muka duba za mu ga maza ne kawai suke da makin ɗaya, amma su waɗannan kusan guda huɗu sun jefa. To tunda haka ne shikenan, ga lokaci yana kangen, ma'ana lokaci na kallon mu, lokaci ya zo ƙarshe. Saboda haka yanzu za mu je mu ɗauko ƙwaya ɗaya ɗaya kawai, wanda shine na ƙarshe. Za mu gani wane ne zai ci a wannan karan. Kun shiru, kun shiru, kun shiru. Bari mu tambayi Auta. Auta, wane ne ya kamata mu zaɓa?
Yaya Shafi'u, zan zaɓi namiji ɗaya, zan zaɓi mace ɗaya. Maza, zan zaɓi Muhammad Abdulrazak.
To kun ji. Yawwa, ina Muhammad? Auta ya zaɓo Muhammad. To a shiru, a shiru, a shiru. Sai ɓangaren mata.
Ɓangaren mata zan zaɓi Maryam Imam.
To shikenan. To kun ji abin da Auta ya zaɓa ko? Ya zaɓi ɗaya a nan, ɗaya a nan. Saboda haka yanzu kun gani daga nan za a fara.
Ina fatan za su yi ƙoƙari kar da su ba.
Yawwa, ai yanzu za su abin nan insha Allah. Ta. Ta. To kun ga Muhammad ya fasa, duk da dai mun ce ba a so a fasa wannan, tunda shi kuma abubuwa ne da suke masu kyau. To amma dai Muhammad ya fasa, ga seti, akwai seti. To ita ma Maryam, bari mu je wajen Maryam. To kauce, kauce ta seta, kauce ta seta. To shikenan, shikenan, shikenan. A zauna, a zauna, a zauna, a zauna. To shikenan yara, yara, insha Allahu da wannan mun kawo ƙarshen shirin saboda lokaci yayi. Amma fa ba yana nufin mun gama ba kenan. Wataran ma za mu daɗa dawowa, mu daɗa dawowa, mu daɗa dawowa. Saboda haka duk wanda ya zamto mai tarbiyya, mai jin magana, kamar yadda malama ta koyar da mu a kisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta koyar da mu kyawawan ɗabi'u da sauransu. To saboda haka duk wanda ya iya wannan abin nan ɗin, duk wanda ya yi koyi da waɗannan kyawawan halayen, za mu rinka dawowa da shi a rinka yin wannan shiri da shi. To saboda haka yanzu mun kammala, za mu je ga ɗan Auta, shi zai mana bankwana. Ɗan Auta.
Yaya Shafi'u, na ji daɗi da masu kallon mu da abokanina suka kasance tare da mu a cikin wannan shirin na
Dausayin Yara. To, amma masu kallon mu na gida gida, bai bai, yawa yawa.